A ci gaba da batu kan juyin mulki a jamhuriyar Nijar, a baya dai mun kawo muku rahotanni na gargaɗi da ECOWAS ta miƙa wa gwamnatin soji na jamhuriyar Nijar kan cewa ta ba ta sati guda, idan har ba ta maido da Bazoum mulkinsa ba, za ta yaƙe ta da ƙarfin soja. A haka dai muka kawo muku rahoton martanin da sojin Nijar suka yi wa ƙungiyar ta ECOWAS kan cewa sun shirya yaƙi da ECOWAS. Har ila yau kuma a wannan tasha tamu mai albarka mun kawo muku rahotanni da yake nuna cewa ƙasashe uku masu maƙwabtaka da Nijar, wato Mali, Burkina Faso da Guinea, sun ce su ma sun shirya tsab domin kawo wa jamhuriyar Nijar ɗauki a lokacin da ECOWAS za ta kawo musu hari na soja. A yanzu kuma za mu kawo muku rahoton kan cewa rundunar sojin Najeriya ta ce tana jiran umarnin ECOWAS ne kawai don zuwa Nijar domin yaƙarta. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. A kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Wato hakan ya biyo bayan ƙudirin da ƙungiyar ta ECOWAS ta ɗauka na yiwuwar yin amfani da ƙarfin soja wajen maido da zaɓaɓɓiyar gwamnatin farar hula kan mulki a Nijar. Tun da farko dai, shugaban hukumar gudanarwar ƙungiyar ta ƙasashen yammacin Afirka, wato Musa Traore, ya faɗa a birnin tarayyar Abuja ta Najeriya jim kaɗan bayan taron shugabannin ƙasashen yankin cewa har yanzu su a hukumance Muhammad Bazoum ne shugaban ƙasar Nijar. Saboda haka dole nan da mako ɗaya da a koma tsarin mulki ko a yi amfani da ƙarfin soja don maido da shugaba Bazoum kan mulki. Akan haka, a cewar Traore, tuni har an umarci manyan hafsoshin rundunar tsaron ƙasashen yankin da su gana don shirin tunkarar sojin da suka yi juyin mulki a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. A cewar kuma babban hafsan sojojin rundunar tsaron Najeriya, wato Janar CG Musa, ya ce a ɓangaren su a shirye suke don tunkarar masu juyin mulki a jamhuriyar ta Nijar da kuma dawo da zaɓaɓɓiyar gwamnatin farar hula da jama'a suka zaɓa a dai jamhuriyar Nijar. To sai dai kuma masu fafutuka a Najeriya irin su wato Basharu Altine Guyawa Isa na cewa ya kamata a fa yi taka tsantsan, domin amfani da ƙarfin soja zai ƙara faɗaɗa rikicin ne a waɗannan yankunan. Basharu Altine na cewa afkawa Nijar da ƙarfin soja baya ga tarwatsa yankin, kazalika zai kuma ƙara girma da taɓarɓarewar tsaro a Najeriya ne. Sannan kuma ta bayyana hakan ne a cikin hira da ta yi da manema labarai da wato gidan jaridar VOA ko kuma gidan talabijin na VOA America. Ƙasashe dai da dama sun yi Allah wadai da wannan yunƙuri ko kuma yunƙurin da soji suka yi a Nijar domin hamɓarar da wato gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum. Daga cikin shugabannin da suka yi Allah wadai da wannan yunƙurin ko kuma da wannan juyin mulki da aka gudanar a Nijar sun haɗa da sakataren wato Amurka da kuma sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya da shugaban Faransa da shugaban Najeriya da kuma shugaban Amurka, duka sun yi Allah wadai da wannan juyin mulki da aka gudanar a jamhuriyar Nijar. Ƙarshen rahoton namu kenan, amma mai kallo da sauraron mu, za ka iya baje kolin ra'ayinka na wannan rahoto da muka kawo maka cewa rundunar sojin Najeriya ta ce a shirye take tsaf domin tunkarar Nijar domin yaƙarta, domin maido da gwamnatin da aka zaɓa a demokuraɗiyya. Sannan kuma don Allah ka dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Muna godiya kuma da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Hakan nasara ce a gare mu kuma mun gode.